Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ina so na amfani da wannan dama mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu gode wa al'ummar jihar Kano maza da mata, saboda yanda aka fito ranar Asabar da ta wuce aka kaɗa mana ƙuri'u wanda aka zaɓi gwamna na jihar Kano, aka kuma zaɓi 'yan majalisu daga ƙananan hukumomi 44. Muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman matasa, saboda irin jajircewa da suka yi, suka nuna ƙauna, suka kuma fito kwai da kwarkwata suka kare akwatunansu. Alhamdulillah, kun san yanda sakamako ya nuna, inda hukumar zaɓe ta jihar Kano ta faɗi sakamakon zaɓe wanda ya nuna cewa mu na jam'iyyar PDP mu ke da rinjaye a kan jam'iyyar APC. Babu abin da za mu cewa Allah sai godiya, babu abin da za mu cewa al'ummar jihar Kano sai godiya. Kuma ina so na amfani da wannan dama na sake tuna muku cewa kun san irin abubuwa marasa daɗi da suka biyo baya lokacin da ake ƙirga ƙuri'u, musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda an yi nisa da ƙirga ƙuri'u, amma wasu wanda suke cikin wannan gwamnati ta jam'iyyar APC suka je suka afkawa mutane a ƙaramar hukumar Nasarawa inda ake tattara wato sakamako na zaɓe. Muna Allah wadai da wannan hali na rashin datta. Muna gode wa dukkan 'yan kishin ƙasa, musamman matasa, wanda suka taimaka aka kama waɗannan mutane aka kuma danƙa su ga jami'an tsaro, wato police, wanda a halin yanzu suna nan suna bincike, kuma mun tabbatar insha Allahu da zarar sun kammala bincike za su kai su kotu domin a yanke musu hukunci. A wannan gaba nake so na amfani da wannan dama na tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa dukkan irin alkawarurruka wanda yayin da muke yawo na neman ƙuri'unsu muka yi musu cewa in Allah da za mu yi abubuwa na alheri, kuma ba za mu ci amanarsu ba, musamman magana da muke ta harkar ilimi, ci da 'ya'yanmu kyauta, ba su uniform su je makaranta kyauta, ba su kayayyakin aiki kyauta tare da malaman su wanda za mu ba su kayayyaki da za su koyar da su, musamman mata wanda muka yi alkawari in Allah da za mu taimaka musu, musamman mata masu juna biyu, inda muka yi alkawarin za mu ɗau nauyin haihuwarsu da kuma jariransu, da kuma gyara dukkan asibitoci wanda ya kamata, tallafa wa matasa. Dukkan waɗannan abubuwa da muka yi alkawari muna tabbatar al'ummar jihar Kano in Allah yadda za mu ci gaba da shi. A wannan lokaci nake so na sanar da mutane in kuma roƙe su cewa a yi haƙuri, a zauna lafiya, a tabbatar an fito kwai da kwarkwata yayin da za a sake wato kaɗa ƙuri'u a waɗannan akwatuna waɗanda aka ce za a canja. Al'umma su fito, musamman 'yan jam'iyyar PDP maza da mata, su zo su kare 'yancinsu, su kare 'yancin iyalansu, su kare 'yancin 'ya'yansu, su tabbatar da cewa a jam'iyya ta PDP cikin ikon Allah ta samu rinjaye, inda in Allah ya yarda za a samu gwamnati mai albarka, gwamnati da za ta canja. Wannan abu da ya faru babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbinallahu wa ni'mal wakil. Jama'a mun gode, assalamu alaikum.